Yanzu a gurguje zan kira malami na biyu, shine Malam Abubakar Sani Maɗatai mai Ashafa, domin ya zo ya gabatar da nasa jawabin a cikin minti 25.
Bindiga maganin mai kwanto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, mahalarta wannan taro mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba shakka wannan jawabi da shehi yayi ya warkar da zukatan musulmai, musamman wanda wannan abu ya daɗe yana yin ƙaiƙayi a cikin zuciyarsu. Akwai babban takaici da ƙalubale da kaito a ce wai musulmi ne wai yake so wato a zauna ana tattauna matsaloli irin wannan masu nauyin ji a kunne, kuma wa ake fuskanta da su? Annabi Muhammadu. Babu shakka akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Idan mun kalli tarihin manzon Allah da yadda Allah ya zaɓi manzon Allah, annabi na cewa ana mukhtarun min mukhtarin min mukhtarin min mukhtarin. Allah ya zaɓi manzon Allah, komai sai da aka tace. Malamai suna cewa har sunan manzon Allah sai da aka tace shi. A tsakanin sunan annabawa, sunan manzon Allah na daban ne. Domin kowane annabi idan aka duba sunansa za mu ga harafin illa a ciki, amma shi manzon Allah harafinsa gaba ɗaya babu harafin illa, don kasancewa cikakke a cikin su shine annabi Muhammadu. Amma wai a ce yau akwai musulmin da shi daɗi yake ji a ɗauko bayani game da wata magana mara kyau a jingina ga mahaifan manzon Allah. Kai to, babu shakka masu irin wannan aƙida, masu irin wannan tunani, ko ba a ce kuma ba, sun cutar da musulmai. Kuma Allah ya isa, wallahi ba mu yafe ba. Kuma wallahi, kamar yadda shi ya faɗa, wannan ƙabiyar ba ta da wani abu in baƙin annabi Muhammadu ba. Ƙin da ya fito fili, shi sa ake ta fito da irin wayannan zantukan ake yin su, har ma a lazumta ma cewa ai hadisi ne ya zo, dole kai imani. Wani munafiki ma da na ji cewa ya ce ai ijma'in Ahlus sunna ne, wanda inda zaka ɗauko dama na taɓa masa ƙalubale akan Ahalari, na ce wallahi ba zai iya karanta Ahalari ba, zuwa kuma yau ya yadda ba zai iya karanta ba, domin na ce a kowane lokaci ya kira ni a daidai lokacin, ni kuma in karanta masa fefa ɗaya a cikin Ahalarin ya karanta ya fassara mun. Wallahi ba zai iya ba. To yadda ba zai iya ba, haka yanzu wannan da'awar tasa cewa ijma'in Ahlus sunna ne, wallahi inda za a bashi fan taɓa sama ba zai iya nuna a yanda aka rubuta wannan lafazin nasa ba, cewa ijma'in Ahlus sunna a faɗi mahaifin manzon Allah da wannan aqida, babu shi wallahi. Babu wani malami na musulunci wanda ya yi wannan da'awar ko ya faɗi ta. Amma meye musabbabinta? Shine jawabin da shi ya faɗa, ƙin annabi ne kawai. Kuma yadda za mu gane haka, ai su ‘yan izala asalin da suka fito, ai dama da wannan abin suka bayyana. Daga baya ne da aka fara samun karatu, bayan wasu sun ɗan fara yin karatun, sai suka gane eh lalle fa an ɗora su akan keken ɓera. Saboda haka suna kan wannan kujerar tasu sai suka dinga warwara. Jama'a, da mun ce mai rubutun sha mushriki ne, amma yanzu ba mushriki ba ne. Da mun ce mai laya mushriki ne, amma yanzu mun gane ba mushriki ba ne. Da mun gane, da mun ce zikiri duka shirka ne, ba daidai ba ne, amma yanzu ba bid'a ba ne. Da mun ce carbi bid'a ne, amma yanzu ba bid'a ba ne. Kaga wannan me janyo karatu. Amma wanda suke kan ahadin farko suna da wannan aqida tasu har yanzu, ta kafirta musulmai, ta faɗa baƙaƙen manganu game da abin da ya shafi manzon Allah da abin da ya shafi wani duk wani abu na annabi. To za ga suna da wannan aƙida tana tare da su har yanzu. Kuma babban shahidi wanda shehi na ya fara faɗa wasu daga cikin su wanda suka fito suka bayyana bara'arsu.
Alhamdulillah, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma dama mu wannan shine abin da muke kira. A jawo ba mu ta saɓani da ku a cikin sallah, a cikin shafar safa, a cikin safar wane, ku ta yi, mu ta yi har abada. Amma iyayen annabi da duk wani abu da ya shafi manzon Allah, to ku yi haƙuri ku ƙyale wannan ɓangaren. Domin wannan ɓangare ne wanda mu ba za mu iya jurewa a kansa ba. Muna ta faɗar dalili, dalilai ba za su irgu ba. To amma babu shakka wannan kira da shehi a ƙarshe ya kamata a kula da shi ƙwarai da gaske. Zuciya ba ta da control a lokacin da aka ce dukkan wata ƙazantarka in ka ɗauko za ka kawo ta gurin manzon Allah, ba za mu iya yamincewa ba. Wallahi ba za mu lamunta ba, za mu yadda ba. Amma babu shakka mumini na ƙwarai ya san manzon Allah tsatsarka ne. Ashe wai ni ina ta mamaki yanzu da duk kullum da muke cewa mun zo za mu karanta ko a mazan maulidi ko a ina ne, muna jerowa Annabi Muhammadu sallama dan Abdullahi dan Abdul Muttalibi dan Hashimi dan Abdul Manafi dan, ashe duk su a gurin su muna ta jero kafirai, wa iyazu billahi. Mu kuma a gurin mu muna ta jero waɗanda babu irinsu a duniya da lahira. Wanda shine abin da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa a cikin hadisin da ayar da aka karanta yanzu, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina min sajidin ila sajidin hatta akhrajtuka nabiyyan. A wata ruwaya min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajtuka nabiyyan. Amma wai abin takeici kuma da irin wannan fa muna ji irin yadda kiristoci suke shiga ƙauyuka, sai a je a ɗauko Sahihu Muslim, sai a ce to gozo annabin naku gashi bai iya ceton iyayensa ba, mu Annabi Isa zai iya ceton kowa da kowa. To da yake su ma Yahudawan ne, ƴaƴan Yahudawan ne, jikokin Yahudawan ne, sai suka ɗauko aikin iyayen gidansu sai suke yaɗawa. Kuma yana za mu gane wannan, ai ba iya wannan ƙabiya ce kaɗai ta haɗa mu da su ba. Ma'auna duk wani abu na girman manzon Allah ba sai da shi ba. An ce ai tawassuli da manzon Allah, sun ce a muka ce fa tawassulin nan fa a Sahih Bukhari ya zo ba. Sayyidina Umar ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina, suka ce duk da haka ba za a yi ba, sai annabin yana nan ne za a yi, kuma in yana nan ba sai a zo a ce annabi ya addu'a, shine tawassulin. Ka ji mutsiyata. Abin da yake a zamanin manzon Allah da har bayan ƙaurarsa shine ka daga hannu ka ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka, kamar yadda Sayyidina Umar yayi, ya ce natawassalu ilayka bi nabiyyina, ba bi du'a'i nabiyina ba, bi nabiyyina. Saboda haka wannan babu wata magana, kin manzon Allah ne a fili. To ba wannan kadai ba, hatta da muke zuwa a yi Maulidin Manzon Allah su ta rigima da Allah da annabi. Jama'a, me wani tunani da wanda zai zo yi maulidi a karanta ayar Qur'ani, a karanta hadisi, a ja ayoyi da hadisai, da wanda zai zo ya buɗe event center a yi ta rawa da 'yan mata da sauransu, don Allah wanne ne fi barna a ciki? Ka taba jin sun sa lasifika sun zauna sun sa mumbari ana rigima akan 'yan event center? Amma sai 'yan Maulidin Manzon Allah kadai, saboda annabi za a faɗa a ciki. Dan ka gane akwai wannan da sisar dama akwai tuntuntun, ba yau aka fara ta ba, illa kawai wata gaba ce ta zo yanzu ake faɗa. Kuma wannan magana na magana hadisin Hammadu, hadisin Muslim, hadisin waye, wallahi ba wani abu ba ne ba, ana so a gaya ma ne wannan Qur'anin da kake riƙe da shi, wanda Allah ya ce la yatihil batilu min bayni yadihi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid, to suna da gyara a cikin sa. Ba Qur'anin ne Allah yake gaya mana ba labarin iyayen manzon Allah? Ba Qur'anin Allah yake ba mu labarin ahlul fataratu ba, cewa wa ma kunna mu'azzibina tana ba'sa rasula? A Qur'anin Allah yake ba mu labari. Ba Qur'anin Allah yake ba mu labarin imanin iyayen manzon Allah tun daga Annabi Adamu har zuwa Sayyidi Abdullahi ba? Ai a Qur'anin Allah yake ba mu labari. Annabi Ibrahim ne fa yake roƙon Allah, yana cewa wa junubni wa baniya anna abudal asnama, Allah ka tsare ni ni da zuriyata kada mu bauta gumaka. To yanzu da kace iyayen manzon Allah sun yi wani abu, to shi manzon Allah ne jikan Annabi Ibrahim ne, bittifaqil wato mu'arrikhin, duk malaman tarihi sun tabbatar da wannan cewa Annabi Ibrahim kakan manzon Allah ne. Hadisi ga cikin Sahih Bukhari da Muslim yana cewa wanda ya fi kama da, wato na fi kama da kakana shine Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim kakan manzon Allah ne, kuma ya ce Allah ka tsare ni da ni da zuriyata kada mota gumaka. Kuma Allah ya ce waje alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Allah ya tabbatar mana cewa wannan kalma ta la ilaha illallah tabbatacciya ce a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. To wannan fa duk Qur'ani ne fa, wanda Qur'ani qad'iyyu subuti ne. Mu yanzu nan muna maganar shi tabbatuwar hadisin Hammadu matukunna, shin akwai shi ko babu shi? Yanzu mun ji hadisin nan bai ma inganta ba.
Muku a ƙa'ida ko da hadisi ya inganta, to akwai ƙa'idoji da yawa. Shi Abdullahi Gwandu yana faɗa: wal aslu fin naqli sihhatu sanad li shari'in min ghairi qadihin yurad, wa an yura muttadiha dilala fi hukmihi nan fi bihi ijmala, wa an yakuna mustamir al hukmi ay ghairu mansukhin li ahli al ilmi, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradu lil babi kullu rusul. Wayannan ka'idoji guda huɗu duk hadisin duniya sai hau kansu. To mu a yanzu ma wai ka'idar farkon cewa ya inganta ko bai inganta ba, akan sa ba ke magana. To bai inganta ba, yaushe zai iya rigima da ayat Qur'ani? Kuma yanzu magana da ake yi, magana cewa ai hadisi ya zo a Muslim, saboda haka dole sai an bi, wallahi ƙarya suke yi. Yanzu shin hadisi in ya zo a Muslim dole sai an bi? Shin hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari dole sai an bi? Yaya Ibn Taymiyya ya raunana hadisai ga su a cikin Sahih Bukhari? Misali, hadisin Imran na magana kana Allah wa lam yakun shay'un ma'ahu. Kaga shi yana aqidar hawadith la awwala laha, akwai wasu al'amura fararru da ba su da farko. Shi Ibn Taymiyya aqidarsa kenan, lallai Allah yana tare da wasu abubuwa wanda wayannan abubuwan ba su da farko amma fararru ne. Haka wannan aqida ba aqidar musulmai bace ba, amma Ibn Taymiyya wannan aqidarsa ce makatub a rubuce. Gashi Ibn Hajar ya kawo ta cikin Fathul Bari ya mata raddi, ya kuma kawo malaman musulunci sun yi magana akan ta. Da aka zo kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ahu, me Ibn Taymiyya ya ce? Sai ya ce wannan hadisin babu shakka kuskure ne, bai tabbata haka ba. Gashi a Sahih Bukhari yake, ba Sahih Muslim ba. Kuma hadisin da ya zo na cewa ranar alkiyama za a tara, za a cika wuta, za a cika aljanna. To idan an zo ita wuta ba za ta cika ba har sai Allah ya sa, wannan hadisin Abu Bukhari yake, sai Allah ya halicci wasu mutane daban, an ɗauki wayannan mutanen an sa su a cikin wuta, wuta ta cika. Me Ibn al-Qayyim ya ce? Yace babu shakka wannan hadisin kuskure ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wannan hadisin a Muslim yake ba cikin Sahih Bukhari ba, ya ce wannan hadisin kuskure ne. Albani da kansa, gashi nan yanzu muka ji magana hadisin Hammadu, ga hadisi a cikin Sahih Muslim wanda yake ba da labarin cewa Allah madaukakin sarki, wato lokacin da manzo Allah zai zo yana neman yana bambadanci ran alkiyama, da zantuk da ice da yaban Allah wanda a yanzu ban san shi ba, a wannan lokacin za a kimsa min shi. Yace zan yi sujjada sai in shiga inda Allah yake a cikin gidansa, fi darihi, a cikin gidansa, wato gidan ma gidan Allah. Malaman suka ce wannan lafazin na darihi bai inganta ba. Sannan ya zo da magana cewa Allah zai riki sama bi asbu'in, sai ce zai kama da hannun dama, zai kama ɗaya ɓangaren da hannun hagu, bi shimalihi. Albani ce wannan lafazin bi shimalihi din bai inganta ba. To yanzu suna da dama su akan kansu su kora hadisi kaza, su kora hadisi kaza, amma hadisin da ita ba darajar ma'aiki shine sauran malaman musulunci ba su da dama da su magana kansa. Kuma wannan magana da aka faɗa cewa inna abi wa abaka, ai abin a fili yake. Wane ne abi? Ka ɗauko daga alamtar kai zuwa nasu, za ka gane wa ake nufi. Abu Lahab ne, shine inna abi ɗin wa abaka. Ba wai Sayyidi Abdullahi ba shi a cikin wannan magana. Domin ka ce Sayyidi Abdullahi, to sai mu tambaye ka, idan ka ce Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, dan na ga da wani daga cikin su, shi kuma sai ya rawa Sayyida Amina, Allah ya kare ta gare ta. Kai, Allah kai mana maganin wayannan tsinannu. To me laifin su ne a gurin ku? Saboda suna bi shugaban halitta? Me laifin su a gurin ku? Me suka yi muku? Allah ya saka wani dan TikTok da na gan shi, ni ban san sunansa ba. Na ji ya hada sai ce Allah ya tsine muku wayannan ita yara mutanen guda biyu. Yace wayannan biyun Allah in kai ne zaka yi wani mutum azaba ka yafe masa, ka ɗauko bala'in ka zuba wa wayannan mutanen. Kuma wannan shine abin da ya kamata. Saboda sun nuna karara ba sa son manzon Allah karara. Allah ka bar maganin su. Me suke muku? Me iyayen manzon Allah suke muku? Allah ka bar maganin su. Allah ka bayyana mana al'amarin nan a fili mu gani albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah mu dai la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah mun yi bara'a daga barin wayannan mutane, ba mu wasu a cikin wannan al'amari. Allah ka bar maganin su. Idan ka ce iyayen manzon Allah da su aiki, sai mu tambaye ka. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ko da kira wani shaidani yana cewa ai wannan wai azabar duniya ce ba azabar lahira ba. To ita azabar lahira din a yi ta ba aiko manzo ba? Me bambanci? Idan har za a yi azabar duniya, ba za a yi azabar duniya ba sai an aiko manzo, to ai azabar lahira ce aula. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ai Allah ya ce zalika, wato Allah ya kura rabbuka mulikal qura bi zulmin, haka ya ce bi zulmin wa ahluha gafilun. Allah baya yin azaba bi zulmin.
A ce ahalinta suna marafkana, ma'ana ba a zo musu da aiki ba. Kuma ya gaya mana su magabatan manzon Allah da wanda suke ahlul fatarati, litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum ghafilun. Saboda da wa kake? Ina magana aikin da aka yi musu? Wani ce wai an turo musu Annabi Isa. Annabi Isa shine na ƙarshe. To shi kuma hadisi gashi a cikin Sahih Bukhari, Sayyidina Salman al-Farisi yana faɗa cewa fatarar da take tsakanin Annabi Musa, ai Annabi Isa da Annabi Muhammadu shekara 600 cif. In ji Salman al-Farisi, Allah ya kuma a cikin Sahihul Bukhari, ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba. Saboda haka su ahlul fatarat ne, ahlul fatarat ne. Kuma Allah ya tabbatar da ba zai musu azaba ba kwata kwata. In ka ce a'a, ai an turo musu Annabi Isa, sai mu ce to ai Annabi Isa a Qur'anin da muke karantawa, in dai ba wani sabo ko sabo ba, mu dai a Qur'anin da muke karantawa, shi Annabi Isa da ma ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Ba mu dan ce ya bani Hashim inni rasulullahi ilaikum ba. Saboda ka tunda ku ba yi ba, wallahi ba su a ciki. Kai duk wanda ya sake magana akan wannan, albarkacin Annabi Muhammad da shi da iyalansa da ahalin gidansa da ƴaƴansa da kakanninsa baki da yan wuta ne, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me ya haɗa wannan magana? Me ya haɗa ka ɗauko iyayen manzon Allah ka ce ba abin da suka yi, ka ɗauko magana ka kuma duk tarihi in muka duba littafan sira za mu ji ba mu taɓa samun muminai irinsu ba. Yanzu misali, a hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muwatta Malik cewa wato la yarsul kafirul muslima wala muslimul kafira, musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba. Kuma sai gashi da muka ɗauko tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Siyaru Alamun Nubala, a muƙaddimar nan tasa da ya kawo tarihin manzon Allah, sai yake ba mu labarin cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi domin bai ga Sayyidi Abdullahi ba mahaifinsa, domin yana ciki shi Sayyidi Abdullahi ya rasu, amma ya gaji mahaifinsa. Manzon Allah ya gaji mahaifinsa Sayyidi Abdullahi da kaza da kaza da kaza, har da ita wannan baiwa duka ta mahaifinsa ce, manzon Allah ya gaje ta. To yanzu ba mu san ya za a yi ba. Kuma Annabi ya ce la yarsul kafirul muslima wala muslimul kafira. Sannan har ila yau, dan mu gane shi kansa irin wannan lafazi ba dan larura ba, ba abin da zai kai mu zo muna tattauna shi a cikin harasanmu. Domin me? Idan za ka yi wata alkunya a duniya, to wanda ya fi cancanta kai mashi ne Annabi Muhammadu. Annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam ke gaya wa sahabbai cewa sayatikum Ikrimatu musliman fala tasubbu abahu. Ikrima dan Abu Jahil, wanda kowa ya san Abu Jahil shine fir'aunan wannan al'umma. Annabi sai Ikrima zai zama ku yana musulmi, amma ku zagi babansa, domin wannan zagin ba zai je gurin dan ba, a gurin uban ba, gurin dan zashi. To yanzu in ka da magana akan baban manzon Allah, gurin wa zashi? Wannan Annabi ne yake faɗa, ya ce in ka zagi Abu Jahil, ba zai je gurin Abu Jahil din ba, gurin dan Ikrima zashi. Shi kuma Ikrima sahabin manzon Allah ne. To me zaton ka ka ɗauko wannan magana ka ce za ka yi ta a haƙƙin Annabi? Saboda haka ɗaya daga cikin manyan gidaje namu na nan Kano, akwai wani bawan Allah da yi mafarki da manzon Allah, ya ce wallahi ba na son irin wannan magana, in ji manzon Allah. Ya ce wallahi ba na son irin wannan magana. To ga wasu tsinannu, ya Ubangiji, sun tilasta mana yin magana akan wannan aiki. Allah ka rama mana, Allah ka karɓar mana haƙƙinmu a kansu don sun cutar da kunnuwanmu. Allah kuma ka yi mana maganinsu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe, saboda yanayin lokaci, ina kira ga shugabanni, domin wallahi in har an ce za a dinga zura ido akan irin wannan abin a shiru, to musiba ba yanzu muka fara ganin ta. Wallahi musifa yanzu muka fara gani. In dai an ce za a zura ido akan irin wayannan mutane, su gaya wa Annabi magana, su gaya wa ahalin iyalan manzon Allah magana, su faɗi abin da suka so a cikin haƙƙin manzon Allah, to wallahi yanzu muka fara ganin bala'i da musifa. Domin haƙƙin Allah, Allah baya bari. Sanannen abu ne, baka taɓa yi wa Annabi Allah ya bari ba. Manzon Allah mai haƙuri ne, amma wallahi Allah baya haƙuri a haƙƙin manzon Allah. Wannan mun gani, tarihi ya tabbatar, kuma an gani abu ya faru, Allah ya ɗauki ya yi cikin riban a take. Saboda haka wallahi kada mu kasa a gwiwa jama'a, Game da wannan, saboda haka ina kira ga shugabanni su kalli wannan aiki da kyau, lallai su taka burki ga masu irin wannan mummunan ƙuduri. Idan ƙuduri ne, tunda ka ce kai wannan aƙida ce taku, to dan Allah ka barta irin yadda mu muke tare da la ilaha illallah a zuciyarmu har mu mutu. To ka bar dan Allah ka mutu ka je ranar lahira, ka shiga kabari, lokacin da za a ce ma za ta kulfi hadar rajuli, ka gaya wa manzon Allah wannan magana da ke yi mutuka. Saboda haka wannan shine babban kiran mu ga shugabanni, domin wannan wato a lokacin da ake faɗin manzon Allah da mummunan zance, wato zuciya ba ta da control, komai zai iya faruwa. To kafin abin ya faru, ita hukuma ta ɗauki nauyi, ita hukuma ta kalli abin da idan basira, ta kawo gyara cikin lamarin. Na ji wani labari da babu wani tabbas a cikinsa, abu ne na social media, cewa sarkin musulmi ya yi kaza, amma dai muna kira ga shi sarkin musulmin kansa cewa ya duba wannan zance, ya hana shi, ya haramta shi a duniyar Najeriya baki ɗayanta. Yana da iko da zai faɗi wannan, kuma wallahi Allah zai tambaye shi ranar kiyama. Ka hana wannan zance, domin hana wannan zance wallahi shine addini. Duk malaman musulunci sun faɗa. Ibn Arabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana, ya faɗe ce ya maimaita da cin niyyar cin zarafi ga manzo Allah, to la'ananne ne. Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. Kuma da wannan magana gaskiya ce, Umar dan Abdul Aziz tun kafin ai Bukhari da Muslim, Umar dan Abdul Aziz wanda ya rasu shekara ta 101, a lokacin da aka zo gabansa wani mutum ya ce a kawo wanda zai rubutu, wani sakatare, sai wani ya ce ai baban manzon Allah kaza da kaza. Ya fusata ya kalle shi ya ce kai ja'alta haza masala, sai ya cire shi, ce daga yau ba ni ba kai har abada. Jama'a, inda qul huwallahu ya karanta ma zai ga masa wannan magana? Ashe wannan abun ba gaskiya ba ne. Wannan lafazin da ake faɗa haƙƙin iyayen manzon Allah, wallahi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Domin ba yadda za a yi abin da ya inganta Umaru dan Abdulaziz mujaddadi na farko ya ce bai yarda da shi ba, har ya ce zai inkari akan wanda ya wannan aiki. Saboda haka mu ma ba mu yarda da wannan magana ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Abubakar Sani Maɗatai mai ashafa, Allah ya saka da alkhairi, kuma an gabatar da jawabai da hujjoji. Saboda haka wanda zai shirya ya shirya ala basiratin, bisa hujja, wanda kuma zai bata ya bata yana sani. Saboda haka a wannan gaba sai mun kira sunan Dr. Jaki na Bauchi. Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine wa Dr. Jaki albarka. Allah ya tsine wa Dr. Jaki albarka. Wannan yana daga cikin wahabiya wanda suka zakalkale akan wannan mas'ala. Saboda Allah ya wadaransa, Allah ya gaggauta tozarta shi. Malam ya ce zai yi rubas, akwai ɗan abin da ya rage. Ai ka to shikenan, bari ɗan san masa.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, kamar yadda na faɗa yanzu, akwai abin da ya kamata a ce an isar da shi a wannan zama. Kamar yadda an faɗi cewa ba dune 'yan izala suke nuna aƙida ba. Akwai wanda sun riga, wasu sun yi rubos, wasu kuma dama can ba su nuna aƙidar. To yana da kyau mu ɗan ambaci wasu daga ciki, saboda akwai hikima cikin faɗas. Akwai daga cikinsu, akwai Dr. Ahmad Bamba, Allah ya masa rahama. Babu shakka ya ba da gudunmawa a wannan ƙabiyar da muke cikinta. Ya ce duk wanda zai wannan magana a haƙƙin manzala raini ne. Ita ka tambaye shi na ubansa yake ne wannan magana. Malam Ahmad Bamba kenan. Sana akwai shugaban izala na Kano a Sale Pakistan. Shi ma duk lokacin da aka yi wannan magana sai ya tashi ya yi bambami ƙwarai da gaske akan wannan ƙabiyya. Sana akwai Asad Sunna na Kaduna, shi ma ya kokarta a wancan lokacin da Jalo'i da kuma yanzu wannan lokacin. Kuma yanzu ma an sa masa raddi ake masa. Wai gaya masa ake dan me zai yi kaza, dan me zai yi kaza. Sannan har ila yau a cikin wayannan mutane akwai Malam Alkasim Hotoro. Wannan Alkasim Hotoro a can baya yayi jawabi akan game da wannan kabiya, kuma wato wannan kabiya da yayi magana mai kyau ƙwarai da gaske game da kare mutuncin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma yanzu wannan halin ana nan ana yi masa raddi. To ina kira gare ka kai Malam Alkasim Hotoro, a ka zama namiji, domin a wancan lokacin mun yi wata magana da shi, mun yi maganganu da shi masu yawa, wasu ma ba su faɗa a wannan gurin ba. To amma daga cikin maganganun da muka yi da shi, ya ce akwai mutanen da suka haɗu, suka je suka taru, aka yi mijin a kansa a Saudiya. Hausawan mu fa, Wai aka zauna wai ana challenging ɗinsa ya ɓata Ahlus Sunna domin ya ce iyayen manzon Allah kaza kaza, ya kare iyayen manzon Allah, saboda haka ya ɓata sunna. Saboda haka kai daga jin wannan kai ka san makiya manzon Allah ne. Wannan mai gaya mai faɗa wannan magana fa, wai taro aka yi a kansa wai saboda dan me zai kare iyayen manzon Allah. Wai wannan yin haka ya bar sunna. Saboda haka muna ƙarfafa ka, Malam Kasim Hotoro, Allah ya tabbatar da kai akan tafarkin da kake kai, domin tafarki ne ilimi na gaskiya ba na wasan yara ba. Saboda haka wayannan dole mu jinjina musu, sun yi gudunmawa ƙwarai da gaske akan wannan tafarkin, wannan kabiyar da muke cikin ta na sha'anin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko muna roƙon Allah sauran ma Allah ya ganar da su albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah.
To masha Allah, wannan ta'aliki din muhimmi ne. Na san da na soso Dr. Jaki shine sai ya soso masa ragowar. Wato wannan yana nuna adalcin da muke da shi, duk da irin bambance-bambance da muke da su na wa'yancan 'yan izala a kan shehunanmu da malamanmu da matafiyarmu, amma a halara ta shugaba gaba ɗaya, duk wanda ya zo ya cika masa hakkinsa, to ba ma kallon reshe, za mu kalli tushe, ko ba haka ba? Shi sa a wannan aka yi ba wa 'yan izalan da ba su samu zamiya ba. Kaga bayan mun tsine wa Dr. Jaki akwai Jalo Jalingo, an gane, wanda shine ba'isin wanda ya dinga ruruta wannan wuta, ko ba haka ba? Sannan muna kira, duk da ana ta haka ana layi, sai a ce Dr. Sani Rijiyar Lemo ai shekara 5 ko 10 da yin wannan jawabin ba na yanzu ba ne. To yanzu ma ƙalubale ne, yana nan ne akan wannan ko kuma ya canja? Kaga shi ma wannan bayani ne wanda za a buƙace shi domin ya zo ya fayyace, domin yanzu an zo falfariƙati farƙa wamtazil yau ayyuhal mujrimuna, kowa ya warware a wawware, ai an gane, domin kafin a je fasuhukan fasuhukan ta can, to tun daga nan mu za mu muku fasuhukan fasuhukan. Allah ya tabbatar 12 rana ba mu ba ku ba mu ba ku. Saboda haka za mu gayyaci malam na Baffa Hotoro ɗan iska ba. Wannan ai dama kawai jira ake yi mutu ma ya gangara. Saboda haka muna sa masa kyakkyawan zaton shakawa da cikawa ba imani, domin aikinsa da maganganunsa irin wa'annan ne. Saboda haka idan kana ganin ɗamsul basirati, kana kallon wanda yake aiki, ba su ne wanda aka gama kes ɗin iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ba, ko ba su ba ne? Ko suka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba shi da ragowa albarka ya rasu, ko ba su ba ne? Su da jakin nan suka wanda suwa ake maganar istigasa, da suwa ake maganar isti'ana, da suwa ake maganar tawassuli, su duk inda zaka jingina da ma'aiki babu. Kuma sun ce in ka mutu baka da amfani, ko baka suka ce ba? Amma kuma sai mu gan azumi ya zo kasa kasan Malam Jafar sun yawa, ashe har yanzu yana da amfani kenan. Ai da ya mutu sai ma karatunsa ya mutu. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma me yasa za a yi mai amfani mai matacce kuma ya zama yana da amfani? Saboda haka alhankali a hankali Allah zai wayar da kan jama'a, kuma za a dawo wannan matafiya ta runguma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Tuni ma tauraron wannan matafiya ya disa shi, saura kawai ya faɗo. To ita Saudiya a ita ce take ba da kuɗin da'am na da'awi, ko yanzu Saudiya tana ba.